Gurguje dai, yanzu haka an kuma fito da bidiyon Safara'u ta 442. Na rantse da girman Rasulillahi, ni sai yau ma na ga wannan bidiyo. To wallahi mata, duk ku shirya, duk wadda ta san ta yi bidiyo tsirara. Na rantse da Allah na rasa waɗanda suke zakulo shi. Yanzu ina zaune aka kuma turo min bidiyon Safara'u ta 442. Kai mata, wanda suka yi losing ɗunguri suka tura, wallahi wannan karan mazan sai da gurare suke kan midiya.
Sai dai bari Sodili. Kin ganin nan a kwanta Sodili, na rasa abin da yake min daɗi a rayuwar duniya. Billahi lazi, bidiyon matan auren nan, na rantse da Allah Sodili, kin san a haka ta ce sai an bada ₦500,000 waye waye. To mu wallahi ko miliyan 1 ne mu haɗa mata. Ke ni ko ni zan san yadda zan yi in bada ₦1 miliyan kar a saki bidiyon mata auren na. Wannan tozarci da cin zarafi har ina? Ni ba komai nake tunani ba Sodili irin mijinta. Haki gade in ta yi zaune. Bismillah Allah. Wallahi ba komai nake tunani ba Sodili irin mijinta. Yanzu yau bawan Allah nan a cikin garin duniya ya kwatsa data ya ji ana turo mai matarsa ga ta can da wani murƙushe kwarto an yi bidiyo. Ɗaya kenan. The secondly, ki duba ki ga 'ya'ya maza uku ziyat a raye suna nan. Sannan gashi yar gidan gargajiya yan uwanta. Gaskiya Sodili, wannan abin gaskiya akwai babban matsala. Wallahi Sodili, akwai matsala, muna cikin tashin hankali. Allah dai ya yayyafa wannan masifar ruwan sanyi. Dan Allah mi ta ƙoƙari a kashe wannan case din a haka.
A gurguje fa mutane, bidiyon fim fa ya fita. Ga jikin fari tas, daga ƙasa kuma duk tautau. Sannan ga bidiyon Ummi yar TikTok, ba sai na daɗa kama suna fitacce ku gane ba. Amma ga wanda yake buƙatar wa'innan bidiyoyi da suka yi mummunan leaking, ita wannan yar fim ɗin ma tare da maza. Maza biyu ana ta sabgogi, inna lillahi. To me so dai ga lamba na akan account, ya ɗauka ya magana ta WhatsApp. Ku ga jiki fari daga ƙasa duk tautau.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jiya na yi bidiyo da daddare, na yi magana akan mata ana sakin update a kiyaye matan da suka ɗauka tsiraicinsu shine zai hanyar samun rufin asirinsu. Na ga karuwai sun fara blocking ɗina. So to gare ki da ke nake, ke kin san kanki. Ke akwai abin da kika ɗauka babban rufin asirinki irin tsiraicinki? Ke tunanin ki tsiraicinki shi zai gama miki komai a duniya? To wallahi, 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 wallahi watan cin gindin uwarki ne ya kama. Zan kama muku sunanta. A'a, kina budurwa. An faɗa. ‘Yan matan cinki ya ƙare a titi. To wallahi watan cin tselen gindin durin uwarki ne ya kama. Kuma zan kafe muku hotonta. A FSL2 za ku ga hotonta. Shegiya, wahalalliya, tsinanniya, ‘yar maɗigo kawai. Daga maganan karuwai, karuwai sun fara blocking ɗina. To na ce ke karuwa ce. Ke karuwa ce idan kin ci, in kin sha, in kin yi sutura, in kin yi wani abin gayu da kuɗin karuwanci ne. Na faɗa a saman taya, ubanki ya ci uwar shi. Kin gane? Ka ga mace budurwa, ƙofar guri kamar ƙofar wambai, ba aure ba ɗa ba jika. To abin da kike tunanin shi zai sai miki mutunci, wallahi shi zai fara zubar miki da mutunci. Ƙarshe a zo a yi mutuwar kasko, ki tafi a ba one ba two, tirin ta ɓaci, aikin banza, aikin wofi, asararriya kawai. Wanda ke kika ɗauka duk abin da Allah ke tsine ma mutum, ke shine sana'arki. La'ananniya, tsinanniya. Gabun mata, gabun maza, da wanne zaki ji? Aiko kin yi asara wallahi. Banza, matsiyaciya, yar wahala kawai. Abin da ba ku gane ba, akwai mata a cikin ƙawayenmu wa'inda imu imu muna tare da su, su sun ɗauka lesbian sana'a. To na rantse miki da Allah kar ki taro match ɗin da ba za ki iya ba. Don ubanki, don uwarki, don uban babanki, don uban da ya sila zuwanki duniya. Ni ina da complete hujja kina yin lesbian kuma ke 'yan lesbian ce. Ke kin sani don uwarki. Ni zuwa layin kuma in miki garwa abu ne mai sauƙi don uban babanki. Wanda ke akan lesbian uwarki ce kawai ba za ki iya ɗauka ki ba da ba. Asararriya, tsinanniya. Daga magana akan mata masu lesbian ko masu kaza, shi kenan na ce a kiyaye kaza kaza, ana sakin update, sai ki je ki blocking ɗina. Aikin banza, aikin wofi. Banza, sha sha sha, jahila kawai da kikiya, tsinanniya.
Wallahi duk wayonki, duk dabaranki, idan ba za ki bar zina ba, To wallahi bidiyon ki na dab da fita. Duk hikimanki, Allah na tsoron ku ne? Ba kuna saba ma Allah ba ɓoye ba? Ai su wa'innan ma da bidiyon sai fitan, ba wai ba su da basira ba ne. Wallahi in Allah ya tabar da kai, ba mai sa ka kan hanya. Kuma masu zuwa Europe, ina ne ku je ku yi zina, Dubai ina, wallahi in Allah ya ga daman tona bidiyon ku sai ya fita, kuma sai an yada. Kar ku ga laifin masu yadawa, ku kuka fitar. Idan baki yi ba, ba za a yada ba. Duk dabaranki, duk hikimanki, duk iliminki, idan ba za ki bar zina ba, bidiyon ki na dab da fita. In kin ce zina ne za ki dinga cin abinci, wallahi bidiyon ki na dab dab.
Wato a bidiyoyin batsan nan da suke bayyana na yaran nan da suke fitowa kwanan nan ko babu munafukai sai wasu daga cikin maza kawalan da suke tare da 'yan matan nan kafin abin nan ya faru. Lokacin da yarinya tana iskancinta, an aka faɗa mata gaskiya ko wani mai mutunci ya fito ya mata wa'azi, su wa'annan mazan da suke jikin 'yan matan wanda su ne kawalansu, su zaka ji sun fito suna cewa 'yan hasada ne kai, ta za ka zo kai wa karuwa hasada? Wai sai a ce wai dan hasada ne kai, wai tsabar bala'i, wai yanzu bidiyoyinsu sun fito suna yawo. Wai na ga wani wai ya zo wai ya kafa hoton yarinya, wai ya rubuta wai Allah ya baki ikon cin jarabawa wannan. Tsabar shi munafiki ne, tsabar rashin tsoron Allah. Yanzu wannan jarabawa ce? Akwai bambanci tsakanin jarabawa da uquba. Yanzu misali mutanen Annabi Lutu da Allah ya sauko musu ruwan duwatsu ko kuma da Allah ya kifar da su, wai sai ka zo ka ce wai Allah ya sa su ci jarabawa wannan. Allah suka saba ya hukunta su. Zina fa tana ɗaya daga cikin kaba'ir fa na zunubai fa. Yanzu misali dan Allah da wani ɗan ta'adda gwamnati za ta kama shi ta hukunta shi ko ta kashe shi ko ta mar wani abu, wai sai ka zo ka ce wa Allah ya baka ikon cin jarabawa. Ya je ya gama cutar mutane, ya gama kowane kalan laifi a rayuwa, wai Allah ya bashi ikon cin jarabawa. Kai ka san me jarabawa? Wannan rainin Ubangiji ne. Mutane ba sa kunyar saɓan Allah, ko kuma yanzu Allah ya hukunta su, ka zo kana cewa wai Allah ya ba su ikon cin jarabawa. An faɗa ma wannan jarabawa ce? Wannan ukuba ce ta irin laifukan da kuke. Sannan kuma ku ƴan matan da wannan abubuwan ku suke fitowa da ma na wacce bai fito ba, wallahi wannan ƙarami ku gani, na rantse da Allah duk wacce ta mutu a haka sai ta je wuta, saboda wannan zina kaba'ir ce. Dan haka bala'in ƙarami ne a ce iya bidiyon ki ne ya fito. Ki tuba. Duk wayannan na gefen naki da suke ce miki wai wata bestie, wai ki yi haƙuri, wallahi maƙiyanki ne. Ki tuba ki koma ga Allah. Wanda nata bai fito ma, ki tuba ki koma ga Allah. Wallahi duk wacce ta mutu a haka ta san makomarta. Kar ku yaudari kanku. Musulunci addini ne da ya zo da littafi da constitution da Qur'ani, ya faɗa maka daidai da ba daidai ba. Ka zo kana Allah gafurur rahim, Allah ya saka ci jarabawa. Ci kalar jarabawa hauka ake. Ko a jami'a mutum yake irin rayuwar nan, wallahi ba zai jarabawa jami'a ba, balantana kuma ta Allah, ta addini, ta musulunci wanda aka halicci mutum da ita. Masu irin rayuwar nan ko a jami'a ba su abin arziki, a jami'ar dan adam ma, ta duniya ma, balantana kuma a ta Allah. To ya kamata a ce irin muna yi wa kanmu adalci. Ita gaskiya guda ɗaya ce. In kai masoyin yarinya ne na gaskiya, kuna iya chatting da ita, kana iya mata magana: wancan abin da kika yi baki kyauta ba, amma ki ji tsoron Allah ki duba. Damar rayuwa haka take, in yau kai ne gobe ba kai ba ne. Wannan ki gode wa Allah ma, ba ma labarin mutuwa ki ba ne ya fito a haka. Wallahi duka ku gode wa Allah. A ce ka mutu mutane irin wannan suke nuna ko irin wannan ake faɗa. Sannan duk wannan bidiyoyin naku da suke fitowa, abun kawalan naku ne, saboda su ne kuka yarda da su kuke ba su bidiyoyin nan. Ba wacce zaka ce wa bidiyon ta yayi leaking wa wani malami ne ko waye ya saki. No, kawalin ki ne da kika yarda da shi, ko dan iskan da kika ga cewa shine wayayye na zamani, abokinki shine nan da kika tura wa, ko da ma ina ya je bidiyon naki dai daga hannun su ya fito. To sai ku ji tsoron Allah, ku san da suwa za ku yarda. Wanda kuke tare da su din ba masoyan ku ba ne, kawai suna amfani da ku ne ko na abu makamancin haka. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Dorawa Allah abin da bai bi kuskure ne, ya kamata a ce mun gyara wannan shine.
Ka kwanta da ita, haka ne?
Eh, amma a ranar ba.
Eh.
Na kwanta amma ban samu gaba da ya shige ta ba. Gaskiya gata.
Zainab, ya kwanta da ke? Gaban sa ya shiga cikin gaban ki? Eh? Faɗa min gaskiya.
Ki ji tsoron Allah.
Kai, ka mana shiru. Shekaran ki nawa? Sha nawa? 14. So nawa ke kwanciya da ke? Eh?
Ban san so nawa ba ne.
Bai san so nawa ba ne? Me yake baki? Nawa?
100.
Ɗari nawa?
200.
200. Dattijo.
Na'am.
Na ga maka cewa kai tsoron Allah ka gama gaskiya. Ina zuwa, ina zuwa.
Haka yake. Kashe faɗi saboda Allah. Eh? To, na shafaran ɗinta.
Na shafa na ji nake wannan nonon ki ba za ki iya ɗauka da ba. Nake mata ke wannan nonon ki da kike gani gaban ki ba zai iya ɗaukan gaba na ba, gara ni ina baki kuɗin ina biya miki bukatu. A ranar ɗin in ba don ta kasa ba a ranar da za a yi sai ya kasance ya kasa nan ɗinta, na zo na kwanta a nan ɗinta na babu inda gabana zai je. Haka ta tashi na ɗauki 200 na bata.
Mun samu labarin an zauna a ofishin mai zauren mai anguwa, ka yi rubutu, ka faɗa.
An sa hannu duka.
Daga hannunka.
Bayani.
Daga hannunka, daga hannunka. An sa hannu, ka faɗa cewa eh da ka zo da ka ɗauki ɗawainiyanta har ta haihu, duk ka yi, ka amince, ka kwanta da ita. Kuma yanzu ina zuwa, ya za ku kan ƙarya nan? Ya za ka mun ƙarya nan? Bayan mun samu labarin cewa, ina zuwa.
Na ɗauko wajen fa maganar zai.
Ina zuwa. Bayan mun samu labarin cewa ka taɓa yin cikin wata ma bayan wannan ɗin. Muna labarin ka fa. Wannan kuma ka da ya ka ji kai. Mu nan ba mun zo hauka ne a nan ko rashin kunya ba. Nan na ga mika a musulunci ka bi mu ka mun a tsiya.
Gashi ka fara faɗan gaskiya kuma ka zo kayan da.
Ka gane, in kai wasa ran sha wahala. An zauna da kai, ka amince, ka kwanta da ita, yanzu wannan na ƙarya ta ka kwanta ita ce ba ta san iyakaci ba. Ka ce ka kama kirjinta, ka ji nan to bai ɗauka no ta nuna ake gwada ɗaukan ƙirji, ake ɗaukan namiji. Bayan kun yi rubuce a zauren mai anguwa cewa ka amince da ka ɗauki ɗaurin cikin ta har hada yau. Ka zo na ka ce ka
A'a, yanzu ai ba na wannan haƙiƙa ne.
Ka kwanta da ita sau nawa?
Ni fa wani banda wannan rana ina ba ga ta fa ni gaba na ba zuwa daidai ta ba akan abin da yake ciki, amma yanzu tun da na ɗauki wannan abin da ya sana ɗauka ka. Ai wannan kan mun yi a gidan mai anguwa na ɗauka.
Da ka mun ƙarya kenan ko?
Wannan dai ai abin da muke a maganar gidan mai anguwa.
Ka kwanta da ita sau nawa? Kawai ga mu gaskiya.
Kai ya kai sau biyu ko ɗaya. Zainab.
Usmanu, ka cika masu kuma kashi gidan yari sati 4.
Kai ka faɗi gaskiya mana, ka gaya mana abin da ya dace ka faɗa.
To ani din abin da yake a ciki ka yi haƙuri, kaga na amsa wannan magana.
An nan ba zuwa mai ango bane, nan hukuma ne.
Yawwa to.
Ofisa, a ɗauko na an kwasa masa hannu.
A kai shi ba. Ka gaya mana
Ka gaya mana ka kwanta ita sau nawa.
Kan wallahi gaskiya ko za a yanka ni ban san rauna ne ba abun don ka gani ba kowa ina yi da ita kullum.
Da yawa kenan kwanta.
A'a, a'a.
Shi kenan, a'a, a'a ko?
A taƙaice dai biyu uku ɗin nan takan zo waje na in abin nan ɗin shi ba.
Amma yana shiga?
Kai gaba na ba shiganta a lokacin.
Allah, ashe kai ƙato gaba ne da kai.
Babu.
To bari ɗauko.
Za ka ɗauko na hankof.
Hello mai wushirya, bidiyon Hassan Makeup ya fita, shi ma zindir tsirara a cikin banɗaki yana shafa zarmalulinsa sabulu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin yan midiya suka koma kenan. A'a, ni ma ban sami bidiyon ba, amma an tura mun hoton, rabin hoton gashi nan a banɗaki yana wanka, yana ta murza zarmalulinsa shi kaɗai a ciki. Na san kai kana da bidiyon, da Allah a tura mun shi. A karmi haka da kai, ni na tura ma na Babiyana da Hafsa, ni na tura ma bidiyon nan, baka san da shi ba, na tura ma. Ya nake haka da kai? Da Allah ka tura min shi faka faka. Ba zan ce kai ka tura ba, ba zan ce kai ka tura min ba. Kirshin fage kake so zan toma da shi, na nawa kake so? Na adadin da kake so zan toma da shi. Zan toma da na 5,000 ma wallahi. Faka faka da Allah ka samu bidiyon nan ta wasu mutane za a yi mummunan gani. Hassan Makeup zindir zindir, la ilaha illallah. Ni na san kana da shi wallahi ɗan gidana, da Allah faka faka ka
In aka ce maka mutum dan iska ne, bayan da zaka yi da shi, wala iskanci ne kawai, a iskanci ne.